Ka kiyaye dokokin Allah a duk inda kake. Wannan haƙƙin Allah ne. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Idan kai mummunan aiki, to ka biyar da kyakkyawa bayan wannan mummunan, sai wannan kyakkyawan ya goge mummunan. Malamai suka ce wannan haƙƙu nafsi, haƙƙin kanka ne wannan, domin kana ƙoƙari ne ya za ka yi kaga ka tsare abin da zai inganta maka rayuwarka ta duniya da lahira. Abu na uku shine wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka yi mu'amala da mutane, ka yi musu kyakkyawar ɗabi'a. To zan ɗauki gaɓar ƙarshe, ƙa'idojin mu'amala a tsakaninmu. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi yana faɗan wata magana mai kyau, yana cewa: kuntu azunnu anna mushkilatal muslimina fi aqidatihim, fa idha hiya fi akhlaqihim. Yace da can na zaci matsalar musulmai kawai ta tsaya a aqidar su ne. Daga baya ta bayyana a gare ni ashe hadda ɗabi'unsu ma matsaloli ne manya-manya da suke kwance, su suka haɗu ba su ba Allah haƙƙinsa ba, sannan ba sa ba junansu haƙoƙinsu. To shine nake son a gurguje in yi magana akan waɗannan mu'amalo ƙa'idoji. Ƙa'idoji ne masu ɗimbin yawa, amma dai abin da za mu yi kawai za mu yi tsakure a cikin mintota waɗanda suke ba tsawaitawa za a yi ba. Abin da ake cewa mu'amala shine tarayya da waninka. Ka yi tarayya da waninka a cikin wani aiki, ko a tafiya, ko a zamantakewa, ko a maƙwabtaka, ka zama ga ka gashi. Al-Imamu Shatibi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala ya ce abin da ake cewa mu'amala a fiqhun musulunci shine ma kana raji'an ila maslahati al-insani ma'a ghairihi. Duk abin da zan maka ka mini, ka amfane ni in amfane ka, to ana ce masa mu'amala. Shine sai buga misali sai ke cewa kantiqalil amlaki bi'iwadin aw bi ghairi iwad. Kaman ka ɗauki wani abu, in ɗauki wani abu in baka, kai ma ka ɗauko wani abu ka ban, bi'iwad kenan. Ko kuma in ɗauki wani abu in baka, bana tsammanin kai ka dawo min da wani abu, ina neman lada ne a wajen Allah. Wannan mu'amala. Misalin bi'iwad kaman kasuwanci, misalin bi'iwad kaman cin bashi, kaman misalin bi'iwad ka bashi sautu, ka aike shi, ko ka bashi dukiya ya je siyo maka kaya. Bi ghairi iwad ka masa kyauta, kai waƙafin da kowa zai iya cin gajiyarsa. Duk wannan yana shiga cikin babin mu'amala. Hakanan al-Imam Ash-Shatibi a cikin al-Muwafaqat ya ci gaba da misali, yake cewa ko kuma ababen da suka shafi hatta al-abda, wani ya auro mace ta zama matarsa, ya shigar da babin aure a cikin mu'amala. Malamanmu suna da ƙa'ida mai mahimmanci, suna cewa huququllahi mabniyatun 'alal musamaha wa huququ ghayrullahi mabniyatun 'alal mushahaha. Kullum haƙƙin Allah ana gina sa ne akan yafiya. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yafa haƙƙinsa, amma haƙƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam, ko kuma ɗan adam da waninsa, ko da dabba ce, to mabniyatun alal mushahaha. In ka sake ka tafi da wannan haƙƙin lahira, to ka sani cewa ka ɗauwa kanka dako, kuma ba za ka iya biya ba. Saboda haka shi yasa ake buƙatar tsare dokoki na mu'amala a duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutane, ka tsare musu ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko bayan waɗancan A gurguje za mu riƙa yi. Suna cewa al'insanu madniyun wa ijtima'iyyun bi tab'ihi aw bi daruratihi. Ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, dole yana buƙatar waninsa. Ɗabi'ar halittar ɗan adam tana hukunta ɗan adam na buƙatar waninsa, waninsa ma yana buƙatar ɗan waninsa. Kai ba za ka iya rayuwa ko kai kaɗai ba, sannan ni ma ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba. Sannan sai ɗan adam ya haɗu da ɗan uwansa sannan za su yi yawa. Suna cewa al'insanu qalilun bi nafsihi amma kathirun bi ikhwanihi, da'ifun bi nafsihi amma qawiyyun bi awani. Kullum ɗan adam in ka sa shi shi kaɗai ka bar shi, to bai da yawa, amma idan ya haɗu da ɗan uwansa, ya haɗu da ‘yan uwan shi, to sai su zama masu yawa. Kullum ɗan adam yana da rauni, wa khuliqal insanu da'ifa, haka Allah ya ce, an halicci ɗan adam a matsayin mai rauni. To amma idan ya haɗu da ‘yan uwansa, to shikenan sai ya zama mai, sai ya zama yana da ƙarfi. Sannan suna cewa al-insanu wahidun bi nafsi amma kuma me, kasirun bi bani jinsi. Ɗan adam in shi kaɗai ne ɗaya yake, amma idan ya haɗu da danginsa sai su zama suna da yawa. Saboda haka ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai a matsayin wani tsibiri ya ce ba ruwan shi da kowa ba. Wannan ita ce ƙa'idar farko da ya kamata ka ji a ranka, ba za ka iya rayuwa kai kaɗai ba. Hadisan da suke magana akan uzla, keɓewa, fassarar da malamanmu suka yi irin su al-Imam Ibn Abi Dunya, irin su al-Imam Al-Khattabi, baya baya irin su al-Allama Ibn Al-Qayyim rahmatullahi alaihim ajma'in, dukkaninsu suna cewa ana ƙaurace wa mutum ne a ƙi mu'amala da shi ta hanyar lura da wasu abubuwa. Al'aslu shine ɗan adam ya yi mu'amala da ɗan uwansa, ya cakuɗe shi ka kai mu'amala da shi, ko ya halasta wane ka ƙi mu'amala da shi. Ya zama akwai ƙa'idatul uzla, sannan kuma akwai ƙa'idatul hijra. Akwai inda kake keɓe kanka ka ƙi mu'amala da wani, akwai lokacin da za ka ƙaurace masa ma. Duka waɗannan akwai su. Wannan ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu suna cewa la salaha fi mu'amalatin illa idza i'tamadat ala sittati arkan. Ba wata mu'amala ta ɗan adam in aka ƙyale ta da bata samar da wasu, bata zama wasu rukunai ginshiƙai guda shida suna ƙarfafa ta ba, to wannan mu'amala ba za ta yiwu ba. Akwai wasu ababe guda shida ana ɗaukar su a matsayin tiraku, ana ɗaukar su a matsayin ginshiƙai waɗanda ake gina mu'amala a ƙarƙashinsu. Sai idan sun tabbata sannan 'yan adam za su yi mu'amala mai kyau a tsakanin junansu. Abu na farko shine addinul muttaba. Duk al'ummar da za ta yi rayuwa amma ba ta yarda da wani addini ba, to watsatsiyar mu'amala za ta yi. Shi yasa daga cikin hauka da take a fili, haukar masu tunanin su ce mutane su rayu babu Allah. Su za su yi ba. Dole zama akwai addini wanda mutane suka yarda shi suke bi, domin shi ne zai hana su son zuciya. Mutum zai riƙa tuno da cewa akwai lahira, akwai sakamako. Idan na aikata kaza, Allah subhanahu wa ta'ala zai kama ni. In na ci haƙƙin ɗan uwana, Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙwato masa haƙƙinsa. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lish-shati al-jalha'i min ash-shati al-qarana. Manzon sun ce wallahi ranar lahira sai kun mayar wa da masu haƙƙi haƙoƙinsu, hatta dabbobi sai an yi musu ƙisasi. Dabbar da ba ta da ƙaho, mai ƙaho ta tunkuye ta, ta cutar da ita, to za a sa mara ƙahon nan a ranar gobe alkiyama a ce ta rama. To in za a yi wa dabbobi waɗanda su ba mukallafai ba ne, la taklifa alaiha, Ba ɗora musu wani abu an ce wajibi ne ko haram ko kuma mustahabbi ko wani abu, ba su da wannan. Amma duk da haka, a masarautarsu da irin sarautar da suke yi da irin rayuwar da suka yi a duniya, in wata ta cuci wata, to ranar lahira sai an bi mata hakkinta, sai ta biya ta hakkinta. To ina ga 'yan adam waɗanda suke mukallafai? A su ne, ashe su ne aula bi hifzil huquq, su suka fi cancanta tsara haƙoƙin juna. To addini. Abu na biyu shine sultanul qahir, dole ya zama akwai shugaba mai faɗa a ji. Al'umma ba ta rayuwa babu shugabanci. Tun a jahiliya al'afwahu al'audi yana faɗa yana cewa: la yasluhu nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu, albaitu la yanbani illa ala umudin wa la imada idza lam tursa autadu. Ba yadda za a yi mutane su rayu karazibi ba su da shugabanci. Fauda, su ce za su yi rayuwa ta faudawiyya, rayuwa kawai ta karazibi. La sarata lahum, ba su da shugabanci. Sannan wala sarata idza juhaluhum sadu, sannan babu shugabanci idan ya zama masu wauta su ne suke shugabantar mutane. Shine sai buga ma misali, sai yake cewa: albaitu la yanbani illa ala umudi, ba yadda za a yi ai gini sai idan an kafa masa turaku da ginshiƙai. Sannan wala imada idza lam tursa autadu, sannan su kuma ginshiƙai ba za su tabbata ba sai an sa harsasai da a ƙarƙashin ƙasa, sai an sa harsashin gini, an sa siminti, an yi ɗakin sosai, an sa duwatsu, an sa ƙarafa, rodi, sannan sai a zo sai a kafa turke, sannan sai a yi gini, ginin ya tsayu. Al'umma ba ta rayuwa babu shugabanci. Suna faɗa suna cewa shekaru 60 da mutane za su yi a ƙarƙashin shugaba wanda bai da adalci ya fi alkhairi fiye da su kwana 60 ba su da shugaba. Wannan tasirin shugabanci kenan a cikin al'umma. To shugabanci shi ke tsara wa mutane al'umma, ya tsara mu al'umma rayuwa mai kyau. Mutum ya san idan an cuce shi, ya san akwai wanda zai kai kuka wajensa, zai kwato masa haƙƙinsa, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake faɗi a huɗubarsa ta farko bayan an zaɓe shi ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Ad-da'ifu indi qawiyyun, ad-da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha al-haqqa lahu, wal qawiyyu fikum indi da'ifun hatta akhudha al-haqqa minhu." Ce mai rauni a cikinku ni shine mai ƙarfi a wajena, domin zan tsaya sai na ƙwato masa haƙƙinsa. Mai ƙarfi a cikinku mai rauni ne har sai na ƙwaci haƙƙin da ya ci na mai rauni na mayarwa da mai rauni. As-sultanul qahir. Abu na uku suka ce dole ya zama akwai al'adlu shamil, dole ya zama an riƙa wa juna adalci. Adalci shine ka ba mai haƙƙi haƙƙinsa, ka sanya abu inda ya cancanta a sanya shi. Adalci da shi sama da ƙasa suka tsayu. Adalci shi ke gudanar da rayuwar al'umma. Malamai suka ce adalcin nan gida uku ne. Akwai adlul a'la lil adna, akwai adlul adna lil a'la, akwai adlul mathil lil mathil. Akwai adalcin da shugabanni na sama za su yi wa na ƙasa. Akwai adalci na biyu, shine su na ƙasa su yi wa na sama adalci. Ta yaya? Shine su musu ɗa'a, su bi su, an ce su bi ƙa'idoji su bi ƙa'idoji, an ce su bi dokoki su bi dokoki. Sannan sai adlul mathili lil mathil, sai aboki sa'a yi wa sa'a adalci. Al-imam al-Mawardi rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya na ƙarni na biyar, malamin fiqhu kuma malamin abin nan falsafar zamantakewar rayuwar mutane, a cikin littafinsa Adabuddini wa Duniya ko Adabudduniya wa Din, yana faɗa, yana ba da wani labari, yake cewa Al-Iskandarul Makdoni, Al-Iskandarul Makdoni ɗaya daga cikin sarakuna da aka yi wanda ya zagaye duniya. Wasu suna cewa shine Zulkarnain, amma da yawa daga cikin malamai na tarihi irin su al-Imam Ibn Kathir suna cewa ba shi ba ne. Al-Iskandarul Makdoni daban, Zulkarnain daban. Yayi yawon duniya, daga cikin yawace yawacensa ya je ƙasar Indiya a wancan lokacin.
Da ya tafi sai ya tarar da kotunan su kawai a rufe, kotu kotu inda ake zuwa a yi shari'a a rufe, amma kuma sai ya leƙa sai ya ga alƙali a ciki zaune shi kaɗai, ko yana bacci, ko yana ta nazari, ko yana dai abin da yake yi a ciki. Duka ya zagaye kotunan su haka ya gani. Sai ya dawo cikin gari sai ya tambaye su yake cewa, a'a, ya na ga abin nan kotunan ku a rufe, alƙalan ku kawai kwanciyar su suke suna bacci suna hutawa? Sai suka ce masa, ansafna anfusana fa arahna qudatana. Shi mun yi wa kanmu adalci, to shi yasa kawai sai muka hutar da alƙalanmu. Alƙalanmu ba su buƙata sai an kawo musu shari'a, mu da kanmu muka yi wa kanmu adalci. Saboda in al'umma ta zauna tana wa junanta adalci, to iko iko da 'yan sanda da hukumomi duk za su huta, duk za su huta. Inda ka ga rigingimu sun yi yawa, ka ji ana faɗi cewa a wata an samu ƙararraki a kotu ɗaya sun kai ƙararraki 500 a wata ɗaya. To kai ka san babu insafi, babu wa juna, ba wa juna adalci. To mu'amala ba ta yiwuwa sai da al'adlu shamil, adalcin da zai gama juna, kowa a yi wa juna adalci. In aka yi wannan za a ji daɗi. Abu na huɗu shine al'amnu la'am, zaman lafiya da tsaro wanda yake ya shiga ko'ina ko'ina, ya zama akwai al'amnul baladi ko al'amnul makani, ya zama duk inda mutum yake yana jin akwai tsaro, baya jin tsoron za a cutar da shi. Wannan ya ba da al'amnun nafsi, mutum ya ji a kansa a zuciyarsa baya da tsoro. Ya zama akwai al'amnul quti, akwai yana da tabbas na abin da zai ci. Al'amnu dai bi anwa'ihi, tsaro da zaman lafiya da nau'ukansu. To in akwai su shine za a yi abin nan. Ba yadda za a yi mu'amala ta tabbata babu zaman lafiya a cikin mutane. Sannan zaman lafiyan nan ririta shi ake yi, renansa ake yi, kula da shi ake yi. Wani zubin yakan yi zazzaɓi, yakan yi masassara, yakan yi rashin lafiya, ana kuma ba shi magani ya warke, a dawo a gyagije kamar ba a yi ba, ana yi. Sannan abu na shida, abu na biyar shine alhisbud dar. Mu'amala ba za ta yiwu ba a tsakanin mutane sai da abin da za a yi mu'amalar da shi na yalwa, da abubuwa su yalwaita na buƙatu a tsakanin mutane. Ɗan kasuwa ba za a zo wajen shi a siya ba idan ba yi da jalin da zai kawo kayan da ake buƙata. Ɗabi'ar mu, mu masu siyan kaya, ko ina cikin masu saida ba, masu siyan kaya, ɗabi'ar mu in za mu je wajen su malam, to leƙa shaguna muke. Duk shagon da muka ga yafi yawa, to sai mu ce za a fi mana arha a can. In muka hango shago ba kaya da yawa sai mu ƙi zuwa. Haka kuke ko ba haka kuke ba? Kaga alhisbud dar, alhisbud dar. Sannan shi kanshi wanda zai tafi ya je mu'amala ta kasuwanci da wani, shi ma sai da abu a hannun shi kuma, ko ba haka ba ne? Ko bashi zai je ya ci, to an fi ba wanda ake tsammanin zai biya bashi, duk da cewa bashi taimako ne, amma ba ka tsammanin ka ba wanda ba zai iya biyan ka bashi ba bashi. Shi yasa ma daga cikin ƙa'idojin bashi da malamai suka sun kai 14, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa daga cikin ƙa'idojin bashi ko sharuɗan cin bashi, ka ci bashin da niyyar ka biya. Kuma har manzo Allah sama ya ce duk wanda ya ci bashi da niyyar ya biya, Allah zai bashi ikon biya. Sannan manzo sama ya kira mutum yana da wadata ya ƙi biyan bashin, ya kira shi da zalunci. Matsalul ghani. Haka shi ma wanda kafin ya ci bashin yana da wadatar da za ta biya masa buƙatarsa, amma ya fake zuwa ga bashi, to zalunci ne shi ma. To ya zama akwai alhisbud dar a tsakanin mutane.
Sannan ƙa'ida abu na shida shine al'amalul fasih. Ya zama al'umma tana da fata a tsakanin junanta mai faɗi. Ya zama ana wa juna fata. Ɗan mu'amala ta kasuwanci wanda ita ce tafi girma, shi yasa nake buga misali da ita. Mai siya ya ji a ransa ya je wajen mai sai da kaya ne don mai sai da kayan ya ƙari da shi. Shi kuma mai sai da kaya ya ji a ransa yana fata ne wanda ya siya a wajensa ya amfana da wannan abin da ya siya. Sai mu kasa kanmu mu gaya muke yi. Akwai kasuwanninmu da ake cewa gobe ka dawo. Kayan gobe ka dawo da kayan gobe kasuwa. Wato in ka siya yanzu ba za su yi maka wani amfani ba, za abin nan za su lalace, dole sai ka buƙata nan gaba. Sunan wani lokacin akwai wata fitilar ƙwai, fitilar ƙwai da ake sa mata kalanzir. Akwai ƙwanta da ake ce mishi kamori, wai kamori sati ɗaya. Yawwa, in ka fi sati ɗaya ka mutu. To kaga wannan babu al'amalul fasih. To wannan ita ce ƙa'ida ta biyu, wato wasu ababe guda shida da suke tabbatar da mu'amala. Abu na uku shine ƙa'ida da take cewa al'aslu fil mu'amalatil ibaha. Da asalin mu'amalar da za a yi asali halasci. Asali halasci. Allah ya halasta mai mu'amala a tsakanin junanmu. Amma me akwai ababen da suke juyar da mu'amala daga halasci ta koma ta zama haram. Amma asali mu'amala halasci. Asali mu'amala halasci. Ƙa'ida ta gaba ita ce akwai wasu ababe kuma guda huɗu da ake kula da su a cikin mu'amala. Malam Ibn Qayyim ya yawaita ambatansu a cikin littafansa. Ya ce duk mu'amalar da za a yi ana son ta samar da abubuwa guda huɗu. A ga abubuwa guda huɗu sun bayyana a ciki. Abu na farko shine akwai a samu alhikima. Alhikima na nufin a yi amfani da ilimi da ya hukunta a yi wannan mu'amala kuma a aza ilimin inda ya cancanta a aza shi. Abu na biyu a ƙarƙashin wannan shine ar-rahma, a ji tausayin juna. Duk mu'amalar da za ka yi da wani to ya zama kana jin tausayin sa yana jin tausayin ka. Abu na uku shine al-maslaha, ya zama za a yi mu'amalar nan ne kai ka amfana shi ma ya amfana. Sannan abu na huɗu wanda shine muka ambata a baya shine al'adl, ya zama akwai adalci a tsakanin juna. Ƙa'ida ta gaba ita ce mu sani a lokacin da za mu yi mu'amala da juna annana maftununa, dukkaninmu an jarrabe mu da juna. Bai yiwuwa ka ce za ka yi mu'amala da mutum kai zamantakewa da shi wani abu bai faru ba wanda baka ji daɗinsa ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan, sai ce atasbiru. Mun sanya sashin ku su zama jarabawa ga sashi. Mun yi haka ne domin mu ga za ku jure, ko kuwa an maka abu ɗaya shikenan sai ka ce kai ba ruwanka da wane, ba za ka sake mu'amala da shi ba, ka yanke alaƙa da shi har abada. Wallahi na taɓa jin wani yana cewa in dai wane zai shiga aljanna shi ya yafi, kuma musulmi ne shi. Shi in dai wane zai shiga aljanna to shi ya yafi. Don Allah ka duba wannan lalacewa da sa kai a cikin haɗari. Yadda ka san lokacin da mutum yake wannan magana sai da aka zare mai ƙwaƙwalwa, aka zare mishi hankali, sannan yake wannan magana. Dole za mu an jarrabe mu da juna. Kai an jarrabe ka da ni, ni ma an jarrabe ka da ni, dukkan mu an jarrabe mu da juna. Amma sai Allah ya sa mana ka'ida sai ce a tasbiru, shin za ku jure ku ci gaba da mu'amalan nan koko ba za ku jure ba? Asabru ɗin nan za ku jure akan tsare dokokin Allah a cikin mu'amalar ku? A tasbirun, za ku jure akan nisantar ababen da Allah ya hana ku a cikin mu'amalar ku? A tasbirun, za ku jure akan ƙaddarorin da za su riƙa faruwa marasa daɗi a lokacin da kuke mu'amala da juna? A tasbirun ke.
Ƙa'ida ta gaba ita ce labudda min ma'rifatin nasi wa ma khalaqahumullahu alaihi min at-taba'i. Daga cikin ƙa'idojin mu'amala, ka san mutane, ka san waye ɗan adam da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kai na ɗabi'a. Allah ya siffanta mana ɗan adam siffofi mabambanta a cikin Alƙur'ani. Innal insana la zalumun kaffar. Ɗan adam mai zalunci ne kuma mai butulci. Ɗan adam fa idza huwa khasimun mubin. Ɗan adam akwai jayayya. Ka fi shi sanin abu amma ya nuna maka ya fi ka sani. Ɗan adam ɗan gaggawa ne, lokacin da za a yi mu'amala so yake yanzu a yi. Ka ɗauko yaro a shagonka shekara 30 ƙila kai kana gina shagonka, ya zo shekarun shi ba su kai 30 ba, a cikin kwana 30 yake so ya fi ka. Shi ne mana, wa kana insanu ajula. Ɗan adam kawai ɗan gaggawa ne. Can shekarun baya wata mata, ƙanwar maman wani, innarsa, sai tana ce masa za ta buɗe mai shago. Ranar sai suka wuce zai raka ta wani waje. Sai ta na sai da suka wuce wani ƙaton shago, mall ƙato, sai ce shi da irin wannan yake so ta buɗe mishi. Ajula. Wannan yana cikin abin da ya kamata muka kula da shi a lokacin da muke mu'amala a tsakanin junanmu. Sannan ɗan adam ya kasance, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ɗan adam idan ya samu wadata ko ya kai wani mataki, to sai ya riƙa ɗagawa. Abokinka ne da yanzu ya kai wani mataki, shikenan sai ya zama kamar yadda wani mawaƙi yake cewa, ko wasu sarki ya ɗar masa'a, wasa da aboki ba shi ne. Innal insana la yatgha. Irka jin kawai shine yana so yanzu ya canza abokanai. To ka san ɗan adam yana da wannan. In ka san shi, ka san matsalolinsa irin wannan, ka san ɗabi'unsa yadda Allah ya halicce shi a kansu, kuma ba za ka iya canza shi ba, to sai kai mu'amala da shi gwaggwadon waɗannan ɗabi'u. Shine Bahaushe yake cewa a cikin maganarsa, sannan in ka san mutum to ka ci maganin zama da shi. To da yawa muna manta wannan. Sannan ƙa'ida ta gaba ita ce inzalun nasi manazilahu. Kowa a aje shi a matsayinsa. Bai yiwuwa kai mu'amala da mahaifinka yadda kake mu'amala da wanka. Bai yiwuwa kai mu'amala da wanka yadda za ka yi mu'amala da ƙaninka. Mu'amalarka da ɗanka ba daidai take da ta ƙaninka ba. Kowa da matsayinsa. Mu'amalar matarka da mahaifiyarka ba iri ɗaya ba ce. Al-Imam Muslim a cikin muqaddimarsa ya ruwaito hadisin Nana Aisha. Malamai sun yi maganganu masu tsawo akan ingancinsa, wasu sun inganta shi, wasu kuma ba su inganta shi ba. Irin su al-Imam Nawawi sun inganta shi, irin su Ibn Salah sun inganta shi, a baya-baya wasu malamai sun da'afa shi. Umirna an nunzila nasa manazilahum. An umarce mu, tana nufin manzo Allah sama ya umarce mu kowa a aje shi a matsayinsa. A lokacin da kake mu'amala, kowa ka bashi matsayinsa. Wasu hadisan sun fassara wannan hadisi. Laysa minna man lam yuwakkir kabirana wa lam yarham saghirana. Kaga wannan inzalun nasi manazilahum ne. Baya cikin mu, baya cikin mabiyan mu duk mutumin da baya girmama manyan mu, baya tausaya wa ƙananan mu. Al'ummar da na ƙasa ba sa girmama na sama, na sama ba sa jin tausayin na ƙasa, to ba yadda za a mu'amala su ta kyautata, kuma ba yadda za su ji daɗin rayuwa. Daga cikin ƙa'idojin shine amilin nasa bima tuhibbu an yu'amilu. Ka yi mu'amala da mutane da irin abin da kake so kai ma su yi mu'amala da kai. Lokacin da kake za ka shiga mu'amala, za ka yi mu'amala da wani, za ka yi cuɗanyar rayuwa da shi, to ka ɗauko ka ji ya zama kai, kai kuma ka zama shi.
Ya zama kai, kai kuma ka zama shi. Sai ya maka abin da kake mishi. Kana jin daɗin abin da zai maka? In ka yarda, to kai ma yi mishi irin wannan. In ko ka tabbatar da cewa in ya maka ba za ka ji daɗi ba, to kai ma kuma kar ka masa. Wannan muna da wannan? Muna kula da wannan? Ka auna abin da za ka yi wa wani, cewa kai in kai aka maka za ka ji daɗi, ka yadda da wannan? Shi ne abin da ya dace kai ma a maka. In ka yadda a maka, to yi ma wani. In ko kai ko ba ka so a maka haka, to bai kamata ka zama wanzan ba. Ka yi wa wani jarfa sannan kai ba za a ma ba? Ka zama wanzan kenan, baya son jarfa. A'a, ƙa'ida ita ce abin da kake so a maka, to shi za ka yi wa mutane. Wannan ƙa'ida ce mai mahimmanci. Wannan ta fito hatta a zamantakewa aure. Ƙur'ani ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata wala hunna, Allah ya ba su a matsayin haƙƙinsu, mithlu alladhi alaihinna, irin abin da aka ɗora musu na wajibi, abin da aka sa su su, to su ma kuma an sa a musu. Ibn Mas'ud yake cewa inni uridu an atazayyana li zawjati kama uhibbu an tatazayyana li. Ina so in riƙa wa matata kwalliya kamar yadda ni ma nake son ta min kwalliya. Kaga me? Amilin nasa bima tuhibbu an yu'amiluka. Ka yi wa mutane mu'amala da abin da kake so su maka. Shaikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin maganganunsa masu ban sha'awa yana faɗa, yana cewa daga cikin sabubban da suke jawo al'umma ta shiga cikin lalacewa shine talabul huquq wa nisyanul wajibat. Kai sai ka nema a maka, amma kai kuma ba za ka yi ba. Kuma hadisi ya zo, hadisin Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu, muttafaqun alaihi, wa man'an wa hati. Manzo Allah sama ya hana man'an, ya hana kai ka ƙi badawa, wa hatin, kai kuma ka ce a baka. Kai baka badawa, amma kuma kai kana son a baka. Kaga wannan me kenan? Talabul huquq wa nisyanul wajibat. Kai ka san haƙƙinka, amma kuma kai baka san haƙƙin wani ba. Kai kana son naka ya zo, amma idan na wani ya zo to baka son kuma ya tafi. Bai yiwuwa haka. Ƙa'idar rayuwa ita ce addil wajiban ladhi alayka thumma tlubil haqqa. Ka fara ba da abin da aka ɗora maka kai, daga baya kai kuma sai ka ce kai ma a baka naka. Amma ka riƙe abin da aka ce ka ba da, ka ƙi zuwa ka je ka ba, sannan kuma kai ka ce a baka naka, wannan yana da matsala sosai. Sannan daga cikin waɗannan ƙa'idojin, al-akhlaqul hasanatu ruhul mu'amala. Kyawawan ɗabi'u su ne ran mu'amala. Duk lokacin da za a yi mu'amala amma babu kyawawan ɗabi'u, ku duba yadda ƙarya take ruguza kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya faɗa, da tafiyar da albarkar kasuwanci, da wanda ya siya da wanda ya saida, dukkaninsu gabaki ɗayansu Allah ba zai sa musu albarka a cikin abin da suka mallaka ba. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Saboda gaskiya tana da tasiri. Suna da wani karin magana, ƙa'ida ce ta mu'amala, suna cewa istaghna amman shita takun nazira, wahtajja ila man shita takun asira, wa ahsin ila man shita takun amira. Suna cewa istaghna amman shita takun nazira. Duk wanda zaka iya ka ji baka da buƙata a wajensa, kai ya baka, to zaka zama abokinsa, ba ku da bambanci kenan. Ba zai ji yana da wani matsayi a samanka ba. Sannan wahtajja ila man shita takun asira. Sannan ka sani duk wanda ka ce kana da buƙata a wajensa, to za ka zama fursunan yaƙinsa, ba sai dai yadda ya da kai. Ka kula da wannan. Sannan wa ahsin ila man shita takun amira. Sannan in kai kake kyautatawa ga wani, to za ka zama kai ne kuma shugaban shi.
Kaga can ka nema a wajen shi, ka zama yaron shi. In ka bashi kuma sai ka zama kai ne shugabansa. In ko baka nema a wajensa ba, to yanzu za ku zama daidai. Wannan ka'idar tana da kyau a kula da ita a wajen mu'amala. Sannan daga cikin ƙa'idojin, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, ya fassara mana wancan. Kullum idan ka zama kai ke bada, to kai kake sama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ne. Idan ka zama kullum kai kake tsammanin a miƙo maka, to shikenan kai kake ƙasa. Kar ka zama kamar Shehu Wajaha. Kar ka zama Shehu Wajaha, shi kullum abin da ya sani shine ungo, bai san miƙo ba, sai dai karɓi ya sani, bai san kawo ba. Wai sai ran ne ya faɗa rijiya. Shehu Wajaha ya faɗa rijiya, da ya faɗa rijiya shikenan aka zo sai a jefa igiya, sai ana ce masa kawo hannun, kawo hannu, shi bai san kalmar kawo ba. Sai can sai wani ya zo sai ya ce masa, ta ku ba Shehu Wajaha ai bai san kawo ba. Ya ce ku ce masa karɓi, ana cewa karɓi kawai sai gashi ya ɗago hannunsa. To kar ka zama Shehu Wajaha. Sannan ka'idar da za mu tsaya a kanta ta ƙarshe ita ce ka zama khairun nasi anfa'uhum linnas. Duk mu'amala ka zama a rayuwarka, kada al'umma ta zama ba ta cin gajiyarka. Ka kalli wani abu a cikin zamantakewa al'umma a unguwarku, a wajen da kake zaune, ka tsaya ka duba wane yana wa al'umma kaza, wane yana wa al'umma kaza, to kai ma ka tambayi kanka meye za ka iya kawo wannan al'umma. Wani ya tsaya ya ba da rayuwarsa karantar da al'umma yake yadda za ta san addininta. Min anfa'in nas. Wani mai dukiya ne, duk abin da ya taso na dukiya sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Wani yana da matsayi, ya san manya, in ana neman wani abu kai tsaye shi za a wa magana, shi kenan ya yi wa manya magana, al'umma ta fita daga matsalar da take ciki ko a jawo mata wani amfani. ‘Ya'yanta na neman aiki, ‘ya'yanta na neman karatu, da sauran ire-iren waɗannan zai yi. To kai ma ka tsaya kai wa kanka faɗa a cikin al'umma, wace gudunmuwa kake badawa a cikin mu'amalar zamantakewar da ake a cikin al'umma. Kar ka zama ba ka da abin da kake yi wa al'umma. Kar ka zama ba ka da abin da kake na amfana da al'umma, ko mun ƙanƙantarsa, ko mun ƙanƙantarsa. Akwai wani malamin jami'a, malamin turancin Ingilishi ne, ya zo a unguwa ya ce, to, in dai kun san malaman jami'a ne, ba kuɗi gare mu ba. Ce kuma sannan mu ba malaman addini ba ne. Sai ya ce shi abin da yake so, ya fahimci ana samun matsalar iya turancin Ingilishi, saboda haka a bashi darasi a masallaci, shi ma ya karantar da Ingilishi. Shikenan aka bashi rana, yadda mai tafsiri zai zo ya tafsiri, mai hadisi zai zo ya hadisi, mai fiqihu zai zo ya fiqihu, mai suluki zai zo ya suluki, shi ma kawai wata rana sai a je na yes, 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 yes. Shikenan. Kaga bai yadda ya zauna cikin waɗanda ba, bai shiga cikin khairun nasi anfa'uhum linnas ba. Wannan al'ummar mu ta musulmai muna buƙatar wannan sosai. Kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya ga a cikin zamantakewa al'umma wani irin amfani yake wa al'umma. Wani abu ne yau inda za a ce ba shi a rayuwa mutane za su yi kewarsa. Wallahi wannan abun damu, abun nan ne sosai. Mutane kullum amfanin da kake musu yana da tasiri a cikin su, ba su manta ka, ba za su manta ka ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Ƙa'idojin suna da yawa, wasu su daga Alƙur'ani suke, wasu daga sunnan manzo Allah sama, wasu daga cikin maganganun magabata, wasu daga cikin hikimomi na masu hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu. Allah madaukakin sarki ya inganta rayuwar mu. Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashen mu. Allah ya inganta alaƙoƙin da suke tsakanin mu. Allah ya ban mana zumuncin mu na addini da muke tare da shi. Duk abin da zai zo ya girgiza mana zumuncin mu na addini, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka kawo mana da wannan. Dukkan wata damuwa da muke ciki, Allah madaukakin sarki ka yaye mana ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka a cikin ƙasashen mu gabaki ɗaya. Allah ya kawar mana da tashin hankali, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawar mana yunwa, ya kawo mana ƙoshi.
Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da talauci, ya kawo mana wadata. Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mana da lalacewar ɗabi'un matasa, ya inganta mana su. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta mana gidajen aurenmu. ‘Ya'ya da ake haifa ga sunan, musulmai mu muka fi yawa a duniya, mu muka fi haihuwa. Duk yadda ake a rage mu, mu ne, mu ne. To wannan yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya zama yawa mai amfani da za mu ci gajiyarsa a duniya kuma mu ci gajiyarsa a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidansa lafiya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.